Magana a kan mita 13 da 16 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Zulaiha Abubakar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji, ofishin Firaministan Isra'ila ya ce ganawa ta sa'o'i 3 da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ta cimma manufofi da dama. Ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ta ce wani hari da Isra'ila ta kai a kudancin ƙasar ya kashe mambobinta biyu. Mutane 12 sun mutu a garin Ɗaki Takwas da ke ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara bayan sun sha miyar ganyen lalo mai ɗauke da sinadarin maganin kashe ƙwari.
Manomi ne ya je gonarsa ya yi feshin kwari da su kuma al'ummar da suka ibo lalo suka yi abinci suka ci. Wasunsu a nan hannunmu suka rasu.
Jamhuriyar Nijar kuwa, hukumar raya kogin Kwara ABN ta sanar da tumbatsar kogin da kuma barazanar da garuruwa da al'ummomin da ke gabarsa ke fuskanta a birnin Yamai.
Mataki na orange yana da muhimmanci mutane su gane. Yana kwatanta ma hukuma deja a ɗauki matakai. Hal Gaya duka wa'annan duka suna cikin wannan.
To za kuma ku ji yadda bugu da ke Amurka ya ci karkwari gabanin babban taron jam'iyyar Democrat da za a fara a yau Litinin. Amma da farko ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniya.
Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce ganawar da aka yi na sa'o'i 3 da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ta cimma manufofi da dama kuma an gudanar da ita cikin kyakkyawan yanayi. An rawaito cewa Benjamin Netanyahu ya nanata ƙudurin Isra'ila kan shawarwarin Amurka game da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su tare da bukatun tsaron Amurka da Isra'ilan baki ɗaya. Mr. Blinken, wanda ke ziyararsa ta tara a yankin tun farko, ya ce wannan zai iya zama dama na ƙarshe na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma dawo da mutanen da aka yi garkuwa da su zuwa Isra'ila.
I'm here as part of an intensive diplomatic effort on President Biden's instructions.
Ya ce na zo nan ne bisa umarnin shugaba Biden a matsayin wani ɓangare na yunkurin diflomasiyya don ƙoƙarin cimma wannan yarjejeniya, kuma lokaci ya yi da za a kammala ta. Ana sa ran cewa sakataren harkokin wajen Amurkan zai tafi birnin Alkahira domin ci gaba da tattaunawar. Ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ta ce wani harin da Isra'ila ta kai a kudancin ƙasar ya kashe mambobinta biyu. An kai harin ne a ƙauyen Hula da ke kusa da kan iyaka da Isra'ila. Ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran ta ce ita ma ta kai hari a daidai lokacin da na harin na Isra'ila ta hanyar amfani da jirage mara matuƙa ɗauke da bama-bamai a kan wasu sansanonin sojin Isra'ila da ke kudancin ƙasar. A baya-bayan nan dai musayar wuta tsakanin Hezbollah da sojojin Isra'ila ya yi kamari tun bayan fara yaƙin Gaza. Akwai fargaban cewa kisan ɗaya daga cikin manyan kwamandojin ƙungiyar ta Hezbollah a Beirut a watan da ya gabata, wanda ƙungiyar ta zargi Isra'ila da aikatawa, zai iya haifar da barkewar gagarumin yaƙi a yankin na Gabas ta Tsakiya. Hukumomin Ukraine sun ba da umarnin kwashe iyalai masu yara daga birnin Pokrovsk mai matuƙar mahimmanci da kuma ƙauyukan da ke kewaye da shi. Dakarun Rasha sun yi kutse a yankin na Pokrovsk, wanda ke kan wata muhimmiyar hanya da ake amfani da ita wurin samar da kayayyakin yaƙi ga sojojin Ukraine da kuma garuruwan da ke gabashin ƙasar.
The local authorities have been telling people to evacuate for the past week.
Wakilin BBC ta ce hukumomin yankin sun kwashe mako guda suna kira ga mutane da su fice daga yankin, amma wannan umarnin na baya-bayan nan ya fi muhimmanci. Shugaban karamar hukumar ya ce na tunanin suna da mako guda ne ko biyu kacal domin kwashe mutane daga yankin. A wani ɓangaren kuma, Ukraine na ci gaba da yin kutse a yankin Kursk na Rasha. Shugaba Zelensky ya ce aikin yana cimma manufofinsa kuma sojojin su yi nasarar kama fursunoni da dama.
Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban wakilai sun fara halara a birnin Chicago gabanin babban taron jam'iyyar Democrat wanda za a fara a yau Litinin. Taron na kwanaki 4 zai tabbatar da Kamala Harris a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar bayan ficewar shugaba Biden daga takarar a watan jiya. Amma dai ana sa ran dubban 'yan jam'iyyar Democrat za su gudanar da zanga-zanga a titunan birnin Chicago, suna masu kira ga Ms. Harris da ta ɗauki tsauraran matakai kan Isra'ila domin nuna rashin amincewa da yaƙin Gaza. Nadia Ahmed na ɗaya daga cikin wakilan da suka yi kira ga jam'iyyar da ta sauya matsayarta.
I encourage people to protest because it needs to be made clear that this genocide that has been happening that is in month 10 is not acceptable.
Ta ce, ina kira ga mutane da su yi zanga-zanga domin akwai buƙatar bayyana cewa wannan kisan kiyashi da aka yi na tsawon wata 10 ba abin da ya kamata a amince da shi ba ne. Wani mutum ɗan ƙasar Kenya mai shekaru 95 ya auri masoyiyarsa mai shekara 90 da haihuwa shekaru da dama bayan haɗuwarsu ta farko. Kafofin yaɗa labarai na cikin gida dai sun rawaito cewa Ibrahim Mbongo ya auri Tabitha Wangi a wani bikin coci a ranar Lahadin da ta gabata. Mr. Mbongo ya ce ma'auratan sun haɗu kuma sun fara soyayya ne a shekarar 1960. Wasu riga sun yi aure a ƙarƙashin dokar al'ada, amma sai yanzu suka yanke shawarar gudanar da bikin auren coci. Bayan bikin da aka yi a garin Mukurweini da ke arewacin Nairobi, babban birnin ƙasar, an tambayi amaryar mai shekaru 90 ko menene sirrin zamantakewar su, inda ta yi nuni da cewa mutunta juna tare da ƙara danƙon soyayya. Duk ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Babban jami'in diflomasiyyar Amurka Antony Blinken ya gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a sabuwar tattaunawar tsagaita wuta da sako mutanen da aka yi garkuwa da su. Wannan na zuwa ne yayin da ƙungiyoyin Falasɗinawa masu ɗauke da makamai da Hamas da kuma masu jihadi suka ɗauki alhakin kai harin bom birnin Tel Aviv lokacin da Mr. Blinken yake ziyara. Ga fasarar rahoton wakiliyarmu ta Gabas ta Tsakiya, Yolande Knell.
Ƙasar Amurka na fatan a kwanaki masu zuwa za ta iya cike gurbin da ake da a yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin Isra'ila da Hamas. Sai dai har ila abubuwan da ake da bambance-bambancen ra'ayoyi kansu a tsakanin ɓangarorin biyu. Batutuwan sun haɗa da ci gaba da zaman rundunar sojin ƙasar Isra'ila a Gaza, sai haƙƙoƙin Falasɗinawa da suka rasa muhallansu na yin tafiya ba tare da takura ba daga arewaci zuwa kudancin zirin, sai kuma adadi da sunayen Falasɗinawan da ake riƙe da su waɗanda za a sake daga kurkuku a ƙasar Isra'ila domin yin musaya da 'yan Isra'ila da ake riƙe da su a Gaza. A wani abu mai kama da yunƙurin ƙara matsin lamba kan cimma yin yarjejeniyar, Hamas ta ce ita ce ke da alhakin tashin bam ɗin da aka samu jiya a birnin Tel Aviv, wanda ya sanadiyyar mutuwar wanda ya saka bam ɗin da kuma jikkata wani. Kai harin ƙunar baƙin wake a cikin Isra'ila, inda ta ci gaba da abin da suka kira kisan kiyashi akan Falasɗinawa.
To a gaishe da Aisha Jafar da fassarar rahoton Yolande Knell. Daga batun tsagaita wuta a Gaza za mu je Najeriya. Mutane 12 sun mutu a garin Ɗaki Takwas da ke ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara bayan sun sha wata miyar ganyen lalo mai ɗauke da sinadarin maganin kashe ƙwari. Mutane 28 ne da suka fito daga gidaje biyu suka sha miyar a ranar Juma'a, inda tun a lokacin suka fara rasuwa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu haka dai akwai mutum tara daga ciki na karɓar magani a asibiti. Dr. Yusuf Abubakar Haske shine daraktan kula da lafiyar al'umma kuma jami'i mai kula da cutuka masu yaɗuwa a jihar Zamfara. Ya bayyana yadda al'amarin ya faru cikin tattaunawar mu ta wayar tarho.
Wannan mutanen da rayuwarsu ta salwanta sanadiyyar shan gurɓatacciyar miyar lalo wacce wani manomi ya riga ya yi feshi a gonarsa da ke wani yanki na Anka Local Government da ake ce Ɗaki Takwas. Kawowa yanzu dai ba mu ƙara samun wani kes na kamuwa da wannan matsalar ba. Bisa ga wa'incan mutanen 25 da kuma 12 da suka rasu, ba mu ƙara samun wani kes ba.
Ya al'amarin ya faru ne tun da farko?
Manomi ne ya je gonarsa ya yi feshin ƙwari da kuma feshin hakukuwan da baya so su fito a gonarsa. To daga cikin hakukuwan kuma akwai wani ganye da ake ce ma lalo, ana miya da shi a gidajenmu na Hausa. To su kuma al'ummar ba su san da cewa yayi ba. Ya yi feshin da safe, su kuma suka je da rana wajen Nemo a ganyen da za su yi miya da shi a gidajensu, ta faɗa gone sai suka ɗebo lalo, suka zo gida suka yi amfani da wannan lalo da suka yi abinci suka ci. Daga bisani sai suka kamu da zawo da amai da kuma tsananin zubar da yawu haka, abin da muke cewa excessive salivation. Da nan ne aka ɗauke su aka kai su asibiti, wanda mu ma'aikatan lafiya muka ainihin isa wurin don ba da ainihin taimako na gaugawa. Wannan abin da ya faru.
To duka lokaci ɗaya suka mutu ko wasu sun riga wasu mutuwa?
Ba lokaci ɗaya suka mutu ba. Wasu lokacin da suka sha abin sun sha shi da yawa, saboda shi lalon an riga an yi feshi akan ganyensa da wani chemical da ake ce ma organophosphorus compound wanda ake feshi da shi. Ana kashe ƙwari da shi, ana kashe hakukuwa da shi wanda ba a so su fito a cikin gona. Sun sha da yawa kuma ya yi affecting ɗin sassan jikinsu, wanda sun zubar da ainihin ruwan jikinsu, sun yi amai, sun yi amai, sun yi zawo sosai, sun galabaita. Wasu a nan take suka rasu, wasu kuma sun rasu a asibiti a can Anka lokacin da aka kai su asibitin Anka inda ake kula da su. Wasunsu kuma a nan hannunmu suka rasu a babban asibitin tarayya da ke nan jihar Zamfara, wato a Federal Medical Center, lokacin da muke amfani da wasu na'urorin da za mu jaye musu wannan abin da suka ci, abin da ake ce ma gastric lavage, lokacin da muke ƙoƙari mu ceto rayuwarsu, lokacin Allah ya shi rayuwarsu.
To likita, ko waɗanne matakai hukumomi suka ɗauka ganin an daina samun irin wannan matsala?
Eh to, alhamdulillah, ita wannan matsalai ta cin abinci ko wani abun nan gurɓatacce ba sabon abu ne a jihar Zamfara da kuma sauran jihohi. Matakin da muka ɗauka a jihar Zamfara shine na farko dai shine a faɗakar da al'umma. Su manoma duk lokacin da suka yi feshi ya kamata a san jami'an lafiya da kuma ƙungiyoyi na sa kai su san da an yi wannan feshin dole, saboda su sauran da ba su sani ba kada su je su ɗebo wannan abu. A yi ma al'umma shela cewa mutane su yi takatsantsan da ɗebo ganye suna amfani da shi musamman lokacin damuna, saboda maganuka da ake sa ma shuka manoma suna nan suna yi, kuma ba a san wane yayi ba, wane yayi, wancan yayi. Sannan a muna a matakin na jiha akwai ma'aikatunmu na yaɗa labarai, su ma ana faɗakar da mutane. Ƙarshe shine tsarin da ita hukumar lafiya ta jihar Zamfara ta tabbatar da cewa akwai magani a je don ko ta kwana irin wannan.
Dr. Yusuf Abubakar Haske, darakta mai kula da lafiyar al'umma kuma jami'i mai kula da cutuka masu yaɗuwa a jihar Zamfara. Daga mutuwar 'yan gida ɗaya a Zamfara sai mutuwar wasu 'yan gida ɗaya a Kano. Wasu yara 'yan gida ɗaya sun rasa rayukansu sakamakon ginin da ya rubta a kansu suna cikin ɗaki. Ginin ya rushe ne sakamakon mamakon ruwan sama lokacin da yaran suke bacci a ɗakin. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Kano ta tabbatar da mutuwar mutum 18 sakamakon ambaliyar ruwa a sassan jihar. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Lamarin da ya auku ne a ƙaramar hukumar Ɗanbatta a Kano, kuma a cikin dare yayin da yaran su biyar suke kwance a wani ɗakin laka. Malam Ikrimata Yusuf shine mahaifin yaran, kuma ya shaida min ta waya cewa ɗakuna biyu ne na ƙasa a gidan, 'ya'yansa suna kwance a ɗaya, shi kuma suna kwance a ɗayan, kuma ba su jima da kwanciya ba ne sai ya ji ƙara mai firgitarwa.
Sai na ji ƙara haka, wannan ƙara ita ce ta girgiza har inda nake kwance.
Ana ruwa kenan a lokacin?
Bayan an yi wani ruwa mai ƙarfi na sama, kuma sai ana yin haka ya fiye fiye haka mara ƙarfi su ruwan ya ɗan tsagaita. To kawai sai na ji wannan ƙara ta girgiza ko ina, sai na firgita na tashi ina miƙewa, sai na ringa jin ƙara ƙaramar yarinya ta, "Wayyo Allah baba, a taimaka mun, an danne ni." Ina fitowa kawai sai na ga, sai na tinkari ɗakin da suke, ina gaba ɗaya bangon ya karye ya faɗa musu gaba ɗaya, gurin yayi flat, ba ma alamun ka ce in inda za ka zo gurin ba ka cewa da wani abu mai rai a gurin, ko ma mai tudu ma bare mai rai a gurin.
Duk su biyar ɗin suna ciki?
Su duka su biyar ɗin suna a ciki a kwance, kuma suna cikin net, ko bayan net da yake duba da an yi ruwa, an kusan wuni ruwa, to akwai sanyi na gari, kuma na ba su mayafi wanda suke rufa da shi. Haɗa musu.
Malam Ikrimata ya ci gaba da cewa lokacin shi da mai ɗakinsa sun ɗimauce, sun shiga tashin hankali maras misaltuwa, inda ya kururuwa makwabta suka kawo musu ɗauki.
Lokacin da ga makocina na farko da ya fara shigowa sai da zo shi ya taimaka min muka ɗaga wani katako da ya danne ɗaya guda ɗaya, ƙasa ta danne ta, muka kwakule wannan abun, muka ciro katako, muka ciro ta a kwance, tana ƙara, muka kwantar da ita a gefe. Kare ana ciro su ɗaya bayan ɗaya, da muka ciro namijin shi ma guda ɗaya muka kwantar da shi a gefe. To su a Guda biyun su muka yi ta neman su a cikin wannan ƙasar. To kuma lokacin kafin har Allah sa zaro su har yayi halinsa, tunda dai ba mu iya, za mu iya cewa halinsa saboda ba mai motsi a cikin su ko kaɗan. Muka tafi zuwa asibiti, muka samu ma'aikaci a emergency, shi ne ya zo ya dudduba abin da ya kamata. To tun a nan ma da ya auna ci to wannan guda biyun dai, to sai dai a yi haƙuri a barwa Allah, Allah ya karɓi abinsa. To sai muka tafi da su, ya su kuma ne muka shiga aka ci gaba da ba su kulawa.
Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa na jihar Kano, Isyaku Abdullahi Kubaraci, ya ce ambaliyar ruwan a Kano ta yi sanadin mutuwar mutane da dama da kuma rushewar gine-gine.
Wanda suka rasa rayukansu a wannan shekara a ƙananan hukumomin muna da kaman mutum 18 a yanzu. Wayansu ɗakuna ne suka faɗa musu aka, wayansu ma gonakinsu suka je kuma guraren da akwai irin gurin da ruwa yake, gurin da za su tsallaka kuma sai a samu matsala. Kuma yanzu a cikin kiyasin mu gabaki ɗaya dai muna da mutum kamar 8,773 wannan abin ya shafa a jihar Kano.
Rahotanni na cewa ambaliyar ruwa ta yi sanadin rushewar gine-gine sakamakon ruwan saman da ake ci gaba da shekawa a sassa daban-daban na Najeriya. Al'amarin da ya sanadin rasa rayuka da kuma salwantar gonaki da kuma dukiyoyi, tare da jefa ɗimbin al'umma cikin neman inda za su tsuguna da iyalansu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya To har yanzu muna Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu zai fara wata ziyarar aiki a yau a Faransa, kwanaki kaɗan bayan wani kamfani a China ya ƙwace jiragen shugaban ƙasar uku a kan rashin cika sharruɗan wata yarjejeniyar kasuwanci da ke ƙasar ta Faransa. A wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa Bola Tinubu shawara ta musamman akan watsa labarai, Ajuri Ngelale ya fitar da safiyar yau, ya ce shugaba Bola Tinubu zai tafiya zuwa Faransa a yau Litinin daga Abuja, babban birnin ƙasar, inda sanarwar ta ƙara da cewa shugaban zai koma ƙasar bayan kammala ziyarar aiki ta takaitaccen lokaci a Faransa. Sai dai Mr. Ngelale bai bayyana dalilin shugaban na kai ziyara Faransa ba. To daga Najeriya za mu je makociyarta Jamhuriyar Nijar, inda hukumar raya kogin Kwara ABN ta fitar da sanarwa kan tumbatsar da kogin yayi da kuma barazanarsa ga garuruwan gabarsa da kuma al'ummomin mazauna unguwannin da ke bakin gabar ruwan a birnin Yamai. Hukumar ta ABN ta ce ruwan kogin ya kai matakin haɗari ga mazauna gabarsa. Akan haka ta kira ga hukumomi da su ɗauki matakan da suka dace don kare al'ummomin yankunan da dukiyoyinsu a matsayin rigakafi na fuskantar ambaliyar ruwan kogin. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Hukumar zartarwa ta ABN, bisa la'akari da yadda ake samun bayanan ruwan ne take yin nazari kan halin da ake ciki tare da samar da hasashen kwararar ruwa a wurare daban-daban na kogin da rassan shi, musamman yankuna da unguwannin da ke kan gaɓar ruwan. A Yamai, in ji hukumar kogin kwaran ta ABN da ke gaɓar kogin, ruwan sun kai mataki na haɗari mai rawaya, cewa da sun kai santimita 608 a wannan Litinin 19 ga wannan wata na Ogista da muke ciki. Don haka, in ji hukumar, wajibi ne hukumomi su ɗauki matakai ga mazauna yankunan gaɓar ruwa, kamar yadda Tanimun Bashir Alkali, jami'in hukumar ta ABN, yake cewa.
Mataki na orange yana da muhimmanci mutane su gane. Yana kwatanta ma hukuma da deja a ɗauki matakai. Matakai na neman wuri inda za a hudda mutane da suke cikin wannan gefen isa su samu su koma wani waje wanda vraiment zai zamanto mafakasu. Shi kuma abinci wanda aka shishshibka, in ana iya a ɗauki matakai tun yanzu waɗanda suka nuna a hudda su. Shine dai. Amma in aka kai ga 620 kin nan, abubuwan za su zamanto illa za ta yi yawa.
Bakin ƙwarya na cikin gida ke ta afko masa ruwan. Ta haka kuma, in ji hukumar ABN, watannin Ogista da Satumba kogin zai cike kuma tumbatse kuma cikin sauri a matakin ruwan kogin kwaran da rassan shi idan aka ci gaba da samun ruwan sama kamar na farkon watan Ogista nan, kamar yadda Tanimun Bashir Alkali ya ci gaba yana cewa.
Abin da muke muna yin kowane rana muna yin harsashe na cewa ta gwada mana alama Na yaya ne kogin nan zai kasance. Abin da yake ba da yana ba da cewar gaskiya ƙaruwa zai kai, ba raguwa ba za a yi. Kuma ruwa kuma kaga hadiri in ka huta ma kana gani akwai hadiri yana nan yana ba da alama. To wannan alamun ne shi ke ka in ruwa suka zuba a wannan harshen da na ce muku wannan koginan, gaskiya in suka shigo ciki za a samu a kai wannan giman. Duka komin wanda suke a gefen kogi daga Labzanga, Malanville kenan ko? Duka wa'innan duka suna cikin wannan haɗarin. Fisibillahi. Kenan abin da za mu yi bayani, kira ne za mu yi ga mahukumtai su ɗauki vraiment abin da mahimmanci, ya zamanto a ɗauki decision masu kyau wanda zai sa a rage yawan haɗari na mutane, surtout ɓadda rayuwar mutane da take da mahimmanci da yawa, a rage ta, kuma da abubuwan jama'a wanda suke da dukiyarsu.
Daga ƙarshe dai hukumar ta ce dole ne a ba da fifiko a wannan lokaci ga faɗakar da al'umma kan haɗurran da ke tattare da ƙi ko bijirewa umarnin da hukumomin za su ba su, a kuma yawaita sadarwa. Hukumar ta yi kira ga masu kula da madatsun ruwa da masu ruwa da tsaki a kogin Kwaran su ɗauki matakan da suka dace.
To daga Jamhuriyar Nijar za mu je Amurka, inda dubban wakilai suka fara hallara a birnin Chicago gabanin babban taron jam'iyyar Democrat wanda za a fara a yau Litinin kuma a shafe kwanaki 4 ana yi. Taron zai tabbatar da Kamala Harris a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar, inda ta maye gurbin shugaba Biden wanda ya jingine takararsa a watan jiya. Amma kuma ana sa ran dubban 'yan jam'iyyar Democrat za su gudanar da zanga-zanga a titunan birnin na Chicago, suna masu kira ga Ms. Harris da ta ɗauki mataki mai tsauri kan Isra'ila sakamakon yaƙin Gaza. Editanmu Aliyu Abdullahi Tanko ya tattauna da Malam Lawal Musa Daba, wani ɗan jam'iyyar Democrat kuma wato mazaunin birnin Chicago, domin jin halin da ake ciki.
Ita Malam Aliyu, a Chicago yanzu ta cika ta batse saboda duk kusan ce ma kamar America ɗin ce a nan cikin Chicago. Saboda shugaban ƙasa ya shigo, mataimakiya tana nan, ita tsohuwar sakatariyar harkokin waje Hillary Clinton duk tana nan, kuma ka san dama shi a tsohon shugaban ƙasa Barack Obama ɗan nan Chicago ne, so yana nan. An jibge jami'an tsaro wanda ni tun da nake ma na a Chicago gaskiya ban taɓa gani ba. Saboda duk hotel hotel da ka sani a nan kusan hotel guda 40 aka karɓa saboda wannan, so duk an jibge jami'an tsaro. Ko ni nan da nake ginin da nake a hawa 46, to duk jami'an tsaro ne da
Ka ce gagarumin biki ne dai yau a Chicago. Kamar to yaya tsarin yake na taron na delegate haka? Kamar ku 'yan jam'iyya ma za ku iya shiga koko sai waɗansu daga cikin 'yan jam'iyya ne za su iya shiga wajen wannan zaure?
Eh to yanda tsari yake dama da yake ka san abu ne na delegate a wakilan na jam'iyya daga suka zo daga cika jihohin America guda 50, to su ne kawai za su iya shiga wajen wannan gu. Saboda an yi tsari ne kowace jiha ta zo da wakilanta, to in aka ce za a bar kowa ya shiga to wurin ba zai karɓi kowa ba.
Ka san a Najeriya idan za a yi irin wannan taro haka, delegate sun taru, to sai ka ga ana ba 'yan delegate ɗin nan kuɗi, ana ba da toshiyar baki da sauransu. Kamar a nan haka ne koko dai kawai in aka kama ma delegate hotel shikenan?
Ina Aliyu, ai nan ina ba wani maganan kuɗi. Wallahi duk delegate dama an riga an kama hotel hotel da kowace jiha za ta je da wakilansu. Ai nan mu muke ba jam'iyya kuɗi, ba wai jam'iyya ta ba mu ba. A kasan da yake lokacin da aka yi muhawarar nan da Trump da Joe Biden, abin duk ya rikirkitar da mu wallahi, duk mun yi la'asar. Donald Trump ya fi shi baki. So Allah Ubangiji ya cece mu, shi da kansa da aka gaya masa cewa to gaskiya abin nan ba za ka kai labari ba, gara ka haƙura. To da yake kuma shi dattijo ne kuma ƙasar ce a gabansa, a ya haƙuran din ya ce to ya janye. To tun da ya janye, wato abin sai daɗa tsima mu, wanda da ba sa fito da kuɗi masu miliyoyi suka fara ba.
Kai ma ka ɗan ba da wani abu ne?
Sosai, ai mu daman daga account ake cirewa, daman yanda abin yake online ne, in ka ce ga abin da za ka riƙa bayarwa duk wata, to.
Daga account ɗinka za a riƙa cirewa, kuma sun san ka, sun san a ina kake, sun san adireshin ka, sun san
Wato wani abin da ake cewa direct debit ko?
Yau eh, direct debit, kuma contribution ɗinka kenan na jam'iyya. Wallahi wallahi ina gaya maka, watan da ya wuce, a yanzu muna August ko?
Eh, haka.
To July da ya wuce sai da Harry ta samu kusan dala miliyan 300 da aka tara mata.
Dala miliyan 300.
Wallahi wallahi Aliyu.
To yanzu kusan tafi Donald Trump kamar samun gudunmuwa kenan.
Sosai sosai, ina gaya maka yanzu ai bi izinin Allah ta'ala duk inda ma yake da irin kaman dan wani irin dan katabus, yanzu duk abin ya fara rugujewa. Kuma ina gaya maka Aliyu, abin ban sha'awa, dama akwai 'yan Republican wa'annan 'yan gani kashe ni ne wanda suka ce sai sun yi ƙoƙari cewa Donald Trump bai sake zama shugaban kasa ba.
Malam Lawal Musa Daba, wani ɗan jam'iyyar Democrat kuma mazaunin birnin Chicago a Amurka, a tattaunawarsa da editanmu Aliyu Abdullahi Tanko. To daga batun babban taron jam'iyyar Democrat a Amurka za mu je Ukraine. Shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya ce sojin ƙasar na kutsawa yankin Kursk na Rasha ne don samar da wani yanki mai kariya. Yayin jawabi ta kafar yada labarai, shugaban Ukraine ya bayyana cewar ana kai hare-hare ne da niyyar rage wa Rasha ƙarfi a yaƙi domin a samar da zaman lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Kalaman na Mr. Zelensky na zuwa bayan dakarun Ukraine sun kai wa gada ta biyu hari a yankin na Kursk, al'amarin da ya haifar wa Rasha tarnaƙi wajen samun taimako. Ga rahoton Aisha Ja'far.
Kimanin makonni 2 da rundunar ƙasar Ukraine suka tsallake iyaka zuwa ƙasar Rasha, alamu na ƙara nuna suna da shirin zama ne a yankin. Volodymyr Zelensky ya fara shirin samar da wani yankin da zai tabbatar da tsaron dakarun ƙasar a yankin Kursk, inda sojojin Ukraine suka ƙwace sassa da dama.
Є за сьогодні хороші.
A yau mun samu sakamako mai kyau kuma wanda muke buƙata na lalata kayan yaƙin Rasha a kusa da Toretsk, kuma yin hakan ba wai don kawai mu kare kanmu ba ne, a yanzu ya zama aikin da ya fi mana muhimmanci a ayyukanmu, wato mu lalata iya kayayyakin yaƙin Rasha da za mu iya, mu kuma ci gaba da yin ayyukan kare kai. Wannan ya haɗa da samar da wani yankin da zai tabbatar da tsaron dakarunmu a yankinsu, kamar wanda muka yi a yankin Kursk.
Агресора нашого
A ranar Lahadi, shugaban rundunar sojin sama na Ukraine ya bayyana cewa an samu nasarar lalata gada ta biyu a kogin Seym, wanda ya datse hanyar isar da kayayyaki ga dakarun sojin Rasha. Wannan kutsen ban mamakin ya ƙara ƙarfafawa ƙasar Ukraine gwiwa ya kuma rage wa 'yan Rasha ƙwarin gwiwarsu da kuma tsaronsu, wanda ba shakka hakan zai fusata Vladimir Putin. Sai dai hakan bai hana kai harin dakarun ƙasar ba a yankin Donbass na ƙasar Ukraine. Hukumomin ƙasar Ukraine sun buƙaci mazauna yankin da su fice domin tsiratar da kansu da kuma baiwa dakarun ƙasar Ukraine damar yin yaƙi a yayin da rundunar Rasha ke ƙara kusanto birnin Pokrovsk.
Rahoton Aisha Ja'afar. To idan muka sake komawa Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam ta Amnesty International ta bayyana cewa sama da masu zanga-zangar tsadar rayuwa 1,000 suna tsare a hannun hukumomin Najeriya sakamakon shiga zanga-zangar ta baya-bayan nan. Zanga-zangar wadda aka gudanar tsakanin ranakun 1 zuwa 10 ga watan Agusta ta rikide zuwa tarzoma a wasu sassan ƙasar, inda aka samu rahotannin sace-sace da lalata kadarorin gwamnati a wasu jihohi. Hukumomin tsaro a Najeriya sun ce sun kama mutane da dama da ake zargi da hannu a yamutsin. Malam Isa Sunusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya, ya kuma yi wa Imam Saleh ƙarin bayani.
Ita wannan sanarwa mun fitar da ita ne bayan binciken da muka yi, wanda ya nuna mana akan cewa a duka sassan Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, akwai mutane a fiye da 1,000 da ake tsare da su tun bayan zanga-zangar yaƙi da yunwa da zalunci da aka yi daga 1 ga watan Agusta zuwa 10 ga watan Agusta.
To kamar a ina waɗannan mutane suke?
A Kano an kama mutane za su kai 632. A Sokoto an kama mutane za su kai 109. Sannan a jihar Borno muna samun labarin cewar mutane sun fi 100 aka kama. Sannan kuma a Bauchi ma an kama mutane. Sannan kuma mun samu labari cewa a Kaduna ma an kama mutane za su kai 70. Sannan mun samu labarin an kama mutane da suka kai 70 a jihar Katsina. To mutanen dai suna rarrabe a duka jihohi. A har yanzu ba mu gama ƙididdigewa ba, amma zuwa yanzu ƙididdigar da muka samu, mutanen da aka kama sun fi 1,000.
Akwai mutanen da hukumomin tsaro ke cewa sun kama saboda tayar da tarzoma yayin wannan zanga-zanga, wasu daga cikinsu har ma an gurfanar da su a gaban kotu. Su kuke magana ko kuwa?
Eh, wato abin da yake faruwa shine a duk lokacin da aka yi irin wannan zanga-zangar, mu muna da abin da ake kira experience na cewar ana yin kame na kan mai uwa da wabi, sannan ana kama mutanen da suka yi laifi da waɗanda ba su yi laifi ba gaba ɗaya sai a tara su. A ƙarshe abin da yake faruwa shine waɗanda ma ba su yi komai ba, kawai zanga-zanga suka shiga, sai a nemi wani laifi a laƙa musu wanda ba su aikata ba. To.
Malam Isa Sunusi, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Haruna Shehu Tangaza da Fatawul Muhammad, Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.